يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, yan uwa da ke tare da ni a nan da waɗanda ke kallon mu a gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na dandalin sahabbai da Ahlul Baiti, inda muke karanta littattafan hadisi da suka yi magana game da falalar sahabbai da Ahlul Baiti. Wannan shine halka na huɗu, shine shiri na huɗu, kuma muna nan cikin littafin nan na 50 hadithan fi manaqib Ahlul Baiti was sahaba. Mun karanta hadisi na biyar a satin da ya wuce, yau kuma za mu tashi hadisi na shidda. Wa zai karanta muna? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: الحديث السادس، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ولكنه أخي وصاحبي، وقد اتخذ الله عز وجل صاحبكم خليلا.
طيب طيب hadisi na shidda, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu.
رواه البخاري ومسلم.
An karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud. A halkokin da suka wuce mai magana game da Abdullahi bin Mas'ud, muka ce dan wani kabila ne? Dan Makka ne ko dan Madina ne?
Dan Makka ne.
Dan Makka ne ko? Dan Qurayshawa ne ko na faɗi kabila ce?
Ba Quraishi al-Huzari.
Al-Hudhali. Ɗayib, na kunya ce, na faɗi kunya ce. Abu Abdurrahman.
Abu Abdurrahman.
Yuhaddithu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala, yana karbuwa daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ce haddathana rasulullah, ko akhbarana, ko qala, ko an, ko yuhaddithu, ko yanmi bihi, ko yablugu bihi, ko yarfa'uhu, dukkanin su ma'ana hadisin marfu'i ne. Ya aso daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sigogi da yawa da ake amfani da su. Wazi maimaita cikin wannan hudin jiya ko a ce yablughuhu,
يبلغه، يحدثه، يرفعه،
wani ya kama mai yanmi bihi, da ko haddathana ko qala, duk ɗaya ne, duk a ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin marfu'i ne.
ينمي به.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce law kuntu muttakhidan khalilan, da zan riki khalil badaɗai. Khalil shine wani hulla, wata soyayya ce ta kusa kusa wadda ta fi ta kud da kud. Yace da zan riki wani ya kasance a matsayin khalil, lattakhastu Ababakar khalila, da na riki Abubakar radiyallahu anhu ya zan khalil. Wato wannan ya nuna falala Abubakar radiyallahu anhu duk cikin wannan al'umma ya fi kowa falala. Da annabi an ce ya ɗauki ɗaya khalil, da ba zai ce zai ɗauki Fatima ba, ko zai ɗauki Nana Aisha, ko zai ɗauki duk mutanen da a kusa da shi, da wa zai ɗauka cikin su? Zai ɗauki Abubakar radiyallahu anhu. Kaga wannan na nuna falala babba ta Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mai yadda. Sannan kuma wannan hadisi ya kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi huɗuba, ya ce Allah ya bani zaɓi, Allah ya ba da zaɓi ga ya tsaya a duniya ko ya tafi, kuma ya zaɓi ya koma inda Allah. Abubakar Siddiq yayi kuka, yayi kuka, ya kasance shi ɗaya fahimci magana da Annabi yayi. Da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka magana, sai ya kasance Abubakar Siddiq radiyallahu anhu shi ɗaya ya fahimci maganar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi haka, sai ya ce law kuntu muttakhidan khalilan lattakhadhtu Ababakar khalila. Da na kasance zan ɗauki wani ya kasance khalil gare ni, da na ɗauki Abubakar Siddiq ya kasance khalil gare ni. Abubakar Siddiq yana da falaloli da yawa. Wa zai gaya mana wasu da suka zo cikin Qur'ani? Wata falala Abubakar Siddiq ta zo cikin Qur'ani. Bismillah.
Siddiq.
Siddiq, to mun karanta wancan satin da Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina. Muka ce da hadisi da muka karanta satin da ya wuce ya nuna mana Abubakar Siddiq shine Siddiq din.
يؤتي ماله يتصدق،
Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda.
يؤتي ماله يتزكى عنده من لا ولا سوف.
Abubakar Siddiq shi Allah yawa wannan tazkiya, Allah ya wannan tsakiya cikin Qur'ani. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, wanda ke zuwa da dukiya ta yana neman tsarkakuwa ga Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, ba wani taɓa mai ni'ima ba da yake so ya rama. Wani kila mai kuɗi ne yana taimako da kuɗi ne domin wani ya taɓa taimako ne a baya ya taimaka mai. Shi Abubakar Siddiq ba wani abu aka yi mai ba, haka kawai yake yi. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga'a wajhi rabbihil a'la, yana neman yadda Allah ne kawai. Kuma Allah ce ma Abubakar Siddiq wala sawfa yarda.
Ji abin da Allah ce mai wala saufa yarda, da sannu Allah zai yarda. Annabi Musa ma cewa wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ya Allah na zo in na yi gaggawa na zo inda kake domin ka yarda. Annabi Musa ya yi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, amma Allah ya ce ma Abubakar Siddiq irin yadda ya ce ma annabi. Allah ya ce ma annabi wala saufa yutika rabbuka fatarda.
فترضى.
Shi ma Abubakar Siddiq Allah ya ce mai wala saufa yarda, da sannu Allah zai yarda da abin da yake yi.
يا
Allah ya ƙara yarda da shi. Akwai tafallata Abubakar cikin Qur'ani.
Sai shi kaɗai ne wanda Allah ya kira shi abokin annabi.
A cikin Qur'ani in ka muna ayat cikin suratul
إذ يقول صاحبه إذ يقول صاحبه لا
Izo ma fil gari iz qala li sahibihi.
Tauba. Thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
لا تهزأ معنا.
Wai wannan shi yake cewa to dan me an ce mai la tahzan? Domin ai an ga ya fara nuna bakin cikin ne, kuma inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kaga ga iyakar dibgewa kenan da lalacewa. Ayat ta zo ta yi magana game da falalatai, sun juya ta sun maishe ta akan rashin fallata. Amma kuma sai a ce alhamdulillah kun dai yadda shine sahibu kenan da Allah ya ambata ku. To alhamdulillah tunda ku yadda ayat tana magana game da shi ne. Allah almusta'an. Sai annabi sai ya ce walakinahu akhi wa sahibi, sai dai Abubakar dan uwana ne kuma sahabina ne, abokina ne. Wa qad ittakhadha Allahu azza wa jalla sahibakum khalila. Allah ya riƙi dan abokinku, dan uwanku, mutuminku shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riƙe ni khalil. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yiwuwa ya riƙi wani khalil, amma yana halatta ya riƙe shi khalil. Kun fahimta ko? Kuna an tuna hadisai mun kanta Abu Dawuda, wani ya ce Abu Hurairah ya ce ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi thalas.
أبو هريرة لي
Khalili annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi min wasiya da abubuwa guda uku, cikin su cewa ka in kwanta sai na yi wuturi kuma in yi azumin kwana uku ko wani wata. Sannan Abu Sa'id al-Khudri ma sahabbai da yawa suna ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam khalili. Yanzu ana halatta dunna mu ce annabi sallallahu alaihi wasallam khalili, amma shi annabi baya ce muna khalil, bai da wani khalil, shi bai ɗaukar khalil, amma yana halatta a ɗauke shi ya zan me? Ya zan khalil. Da shi da wa'a khalil Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam.
إبراهيم،
Wa zai kawo mini ayat da wattakhadha Allahu Ibrahima khalila.
اتخذ الله إبراهيم خليلا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Shi kuma annabi sun ce inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila. Kuma ga wannan walakin akhi wa sahibi wa qad ittakhadha Allahu azza wa jalla sahibakum khalila. Duk wani na nuna falala ta Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi. Shine da annabi sallallahu alaihi shi zai riƙe wani ya zan khalil, da zai riƙe Abubakar, amma shi baya halatta gare shi riƙe wani ya zan khalil, sai dai mu yana halatta kuma jama'a gaba ɗaya yana halatta su riƙe shi ya zan shine khalil sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh, karanta mana hadisi na gaba.
رواه البخاري ومسلم.
Rawal Bukhari wa Muslim. Haka wannan ya nuna mana falalawa falala sahabi Abubakar, Allah ya kara mai yadda. Duk cikin al'umman nan ba wanda ya falala ta yi, don haka falalar sahabi Abubakar ita kawai sai dai a faɗi, a ba saura ba za a faɗi duka ba. Wani kanta waje kanta mana hadisi na gaba.
الحديث السابع عن أبي سعيد الخدري عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: بينما أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص، منها ما يبلغ الثدي ومنها ما يبلغ دون ذلك.
Sai ka buɗe baki ko? Qumusun.
ومر علي عمر بن الخطاب رضي الله عنه وعليه قميص يجره. قالوا: ما عولت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: الدين. صحيح.
Tayyib, sahih al-Bukhari Muslim. Hadisi na gaba an hadisi sabi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Mi sunan shi? Mun karanta satin da ya wuce. Sunan shi
سعد بن سنان.
سعد
Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu. Qala ke qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bainama ana na'imun. Annabi ya ce wata ran ina cikin bacci, ra'aytu an-nasa yu'rabuna alayya, sai na ga mutane ana ta gitto min su. Mun san mafarkin annabawa gaskiya ne ko? Me dalilin kuma mafarkin annabawa gaskiya ne?
ما sama
Me mafarkin annabawa, annabi ya mafarki gaskiya ne? Haka ne. To me dalili?
Saboda shaiɗan baya zuwa inda shi, bai zuwa inda shi.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai, domin shi ɗan baya zuwa ya inda shi ke annabi sallallahu alaihi. Annabawa Allah ya kare su daga shi ɗan bai zuwa, dama shi ɗan ke kawo mulki. Bancin shi akwai dalili.
Saboda idanun shi ba karbaci zuciyar shi ba.
To ai ba annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ne wannan, sauran annaba gaba ɗaya mafarkin su gaskiya ne.
annabi
Akwai ayar Qur'ani.
Inni ra'a fil manami anni adbahuka fanzur.
Eh, qalaf almatu Umar. Annabi Ibrahim ya yi mafarki ce inni ara fil manami anni adbahu, kai ce madan shi annabi Isma'il akan kauli mafi inganci annabi Isma'il ne. Yace na gani cikin mafarki ina yanke ka. Qala ya abati almatu Umaru, ya ce ya baba na ka aikata abin da an ka umurce ka. Kaga Annabi Ibrahim cikin me ya ga yana yanke ɗane? Cikin mafarki. Amma ya ce abin da an ka umurce ka, kuma ya tafi ya aikata abin da an ka umurce shi. Haka annabawa mafarkin su gaskiya ne. Yace annabi sai ce ina wata ran ina bacci kawai sai ni ga an gitta min mutane wa alaihim qumusun, Mutane suna da riguna, ni gansu kowa da riga kala kala. Min hama yablugu thariya, wani riga ta kawo ga bakin nono, bakin gaba. Wa min hama yablugu duna zalika, wata ta wani kuma bata kawo haka ba. Wa marra Umar bin Khattab, wata riguna ne sai ga mutane wani riga ta iyakarta nan nan, ya sa riga iyakarta nan, wata riga ta yi ƙasa, wani riga ta yi ƙasa. Sai ya ce wa min hama yablugu duna zalika wa marra Umar bin Khattab wa alaihi qamisun yajruhu. Sai Umar bin Khattab ya wuce, shi riga ta yana janta ma ta kai mai ƙasa. Kun ga ta zan baka baka babba kenan ko? Wani tashi tana kawo mai riga kawai irin dan hijabin nan dan ƙarami da aka yi bakin gaba. To wani annabi sai ya ce yayi mulkin mutane, ga wani da riga bakin nan, wata bata kawo nan ba ba riga kaɗan, amma sai ga Umar yana jan tashi riga. Za mu ji mi a fassarar mafalkin nan. Qalu wa ma awwalta ya rasulullah, ya manzo Allah, mi ka fassara mafalkin nan? Qala addina, ace addini ne. Haka ko addinin Umar kaga baka baka, masha Allah tabarakallah, addinin Umar har yana ja ga ƙasa saboda falala da girma ne, ɗaukaka ta shi yana addini har yana jan ƙasa. Maholki na ƙwarai da annabawa kai, duk maholkin da annabawa kai, annabawa mafarkin ƙwarai suke, mafarkin su gaskiya ne, mafarkin da muminai kai fa.
Shi ma gaskiya ne wannan.
Annabi sansa ya ce ar-ru'ya salihah juz'un min Juz'un min kam juz'in?
Nubuwa.
Ai ya faɗi nan ba.
Salas.
Min 60 wa arba'ina juz'an min nubuwa. A mafarki na gaskiya, mafarkin da mumini ka yi, kashi ne ɗaya daga cikin kashi 60 da 46 na annabci. Wato duk kai mafarki, mumini na ƙwarai yayi mafarki, ya zo ya ga abin ya zan daidai, kuma mafi yawa yana zama daidai, mafarki abin ƙwarai, to kama a kasa annabci 46 ne, yana da kashi ɗaya. Kun fahimci wannan maganar? A ba ku fahimta ba. Annabi sansan ya ce a farko abin da asalin hadisi yake, annabi sansan ya ce bai rage daga annabci ba, annabci gaba ɗaya ya ƙare. Abin da ya rage cikin annabci shine a ru'ya saliha yara hal abdu aw tura lahu. Abin da ya rage daga wahayi shine mafalki na ƙwarai wanda mutum ka gani ko a ganin mai. Mutum ka kwanta kawai sai ka yi mafarkin wani abu na alheri ya same ka. Wannan wani nau'i ne, wani yanki ne na annabci kaɗan, amma annabci ya ƙare. Ba wai ka tashi ka zan annabi ba ne ko ka ce ba da shi ba ɗauka wani abu na addini ciki ba, ka ce ka yi mafarki an baka wata salati ko an baka wani aya ko an baka wani a'a, amma da ka yi mafarki abin da ya shahe ka kai na ƙwarai, kana wani abu sai ka yi mafarki ne kawai sai ka ga ya zan haka. Auto lahu ko a ganin ma wani cika ma na mafarkin kaza, ya mafarkin kaza abin ƙwarai. Wannan wani nau'i ne, yanki ne na annabci, amma ba wanda aka ansa wahayi da shi ba. Dama mun san asali mun ɗauki maholki ya kasu kashi nawa? Asali maholki. Ainihin asalin maholki da mutum kai kashi nawa?
Kashi kashi. Malam, kashi uku.
Kashi uku. Aha, da wani da wani.
Na shaiɗan, malam, da na waswasi da na abin da a cikin rai da na ƙwarai.
Na shedan, da na abin da a cikin rai, da na ƙwarai.
Eh.
Asali akwai na shedan, kana mafalki, kana bacci kawai sai kaga an biyo ka da gudu za a kama ka, ko ka shiga wani waje, wani rami kana yi ƙasa ko wani. Wannan shedan ne ke ba mutane tsoro. Mafi yawa ana yin wannan mafalki ne ga wanda bai karanta azkar ka hanyar kwanta ba, wanda bai yi arwalla ka hanyar kwanta ba, wanda ya kwanta ba cikin tsarki ba.
Eh.
Wannan irin waɗannan suke kawo waɗannan abubuwa. Na biyu kuma abin da kake kwana da shi cikin zuciya, ka kwana cikin zuciya kana lebo market za kana neman aiki gobe, sai kai mulkin interview. Sai kai mulkin interview, ko kuma ka kwanta jarabawa gare ka, kai mulki an baka kwashe paper, ko kuma wani abu, kana son wata mata kana son aure ta, kai mulki ga da ana ɗaure aure, ana ta ɗaure aure. Duk wannan kawai abin da ka kwanda shi cikin zuciya ne.
حديث النفس.
Ka gane hadisi nafsi ne kawai. Akwai abin da aka ce ma daydreaming, ka gane ko aini kana iya zauna kawai kai wannan ga kowa kana ta wannan tunanin.
Ko kana so ka zama gwamna?
Ko kana so ka zama gwamna, masha Allah, ta kai siyasa za ka yi halal. Kana wani abu kawai sai ka zauna ka ga kana ka zamo kaza. Wannan shi bai da ma wani fassara kawai, ille dai kawai abin da cikin ranka. Kun sa akwai labari da aka bai cewa wani mallami ake cewa wani zo inda shi ke ce yana son ya yi mafarkin annabi. Ya yi ta bashi abin da lakanin da zai yi ya je ya mafarki annabi da kaza kaza, mai ya dace shi gaskiya bai ga annabi ba. Sai ce to abin da za a yi, ka je ka ci wake, ka sa a dafa maka wake bayan la'asar, ka ci wake kar ka sha ruwa haka kwanta. To shi kenan aka dafa mai abin ga ƙishirwa ta kama shi, amma ga an ce wata da mulki annabi ya kaso ya yi, an ce kada ya sha ruwa. To shi kenan kawai da ya je kwanta ya kwanta kawai ko sai mulki yana ta shan ruwa yana ta shan ruwa yana ta shan ruwa. Da ya taso sai inda mallaci shi wallahi bai ga annabi ba, amma ga yana ta shan ruwa. Ya ce su ka kwanta da su cikin ranka, inda ka kwanta da annabi cikin ranka za ka yi mulkin shi. So akwai hadisin nan wanda yake za ka yi mafarki abin da yake burge ka. Sannan na uku shine ar-ru'ya saliha, ka yi mafarkin wani abu na ƙwarai ya same ka ko wani abu ƙwarai ya samu wani. Wannan na ƙwarai ne, wannan daga Allah ne, Allah ke sa mutane su yi wannan mafarkin. Amma akwai abin da ke so gane, annabi sansan ya ce wannan irin mafarkin na ƙwarai kashi na uku yanki ne cikin yanki 46 na annabci. Kun gane? Kamar a raba annabci 46. To duk in kasance in kai mafarki Ka zo da safe sai ka ga abin ya tabbata. Kai mafalkin wani ya samu kaza, sai ka ga ya samai. Kai mafalkin zaka samu kaza, kaga ka samu. To kamar a kasa annabci 46 ne. A kasa annabci 46 a baka kashi guda. Kun fahimta?
Na'am.
To kuma in gaya muku da za ku gane fahimta. Don me annabi ya ce 46? Me yasa wannan number ta 46, 46? Me wannan 46? Saboda 40, 46, 46 ba ita ce number yan casino ba, ita ce number yan casino ba, amma 43 ce number yan casino. 46 shine annabci. Annabi shekara nawa yana annabci?
46.
23.
Shekara 23. Shekara 23 ya an ninka su biyu, shekara nawa kenan?
46.
40.
46. To annabi sallallahu alaihi wasallam ka an fara an komai annabci sai da ya wata shidda mafalki ɗaya ya kai. Wata shidda ya yi mafalki ɗaya kai, duk abin da ya gani kai gani ka falaki sufi, kamar da zo cikin hadisin Bukhari, hadisin Aisha da ke cikin Sahih Bukhari. Annabi sai da ya wata shidda na farkon annabci mafalki ɗaya kai, duk abin da ya gani cikin mafalki sai da safe ya gane daidai. Kun ga wata shidda nawa a cikin shekara 23? Wata shidda nawa a cikin shekara 23?
Cikin shekara 23. Akwai shekara nawa dai a ciki?
Wata shidda, wata nawa? A'a, wata shidda shidda guda nawa za ka samu cikin shekara 23?
Sai ka ce 23 sau biyu, 46.
Eh, 46 shine, kun fahimta ko? Tunda annabi yayi wata shidda yana ganin mafalkin ƙwarai, duk yayi mafalki ɗaya kai sai ya gane daidai. Don haka yanzu mafalki annabi ya ce kashi ne ɗaya cikin kashi 46 cikin annabci. Kun fahimci hadisin? Da haka mafalki ana fassara shi, kuma mafalki akwai wanda Allah ya ba ilmin fassara shi, wayan wasu Allah ya ba su. Ko ka tuna cikin mutanen da kun ga yanzu annabi shi ya fassara musu.
Ibn Sirin mala.
Ibn Sirin shi aka sani da yana da ilmin fassara mafalki sosai sosai, kuma ana kawo mai abubuwa daban-daban ya fassara, ya musu fassara daban-daban. Wani ya zo taɓa ce mai, na yi mafalkin wani bisa bola, wani mutum ya hau bola yana ta tumami akan tana ta tumami akan ta. Tun bai a gaya mai Ibn Sirin wani na, sai ce Hassan al-Basri ne kai mafalki ko? Ya ce Hassan al-Basri ne. Ya ce shi ɗaya cincinta a mai irin wannan mafalki yanzu a duniya, domin Hassan al-Basri yana da zuhudu, yana da gudun duniya. To bisa bola yana takin ta, watan duniya ce, ya mai da duniya ba kuma ba, yana take ta, yafi ƙarfin ta. Shi ne ya ce Hassan al-Basri kai mafalki. An ta kawo mai, wani ya kawo mai ya ce ya yi mafalkin yana kiran sallah, sai ce mai, ya ce mai za ka yi sata, za a yanke ma hannu. Wani ya zo ya ce ya yi mafarki yana kiran sallah, sai ya fassara mai shi
Haji.
zai je hajji. Sai aka tambaye shi duk mutum guda, ya ce wancan na gane da alamun cewa ba mutumin kirki ba ne, sai ne mai fa'adhana mu'adhdhinun ayyatuhal iru innakum lasariquna. Wannan kuma na gane da alamun mutumin kirki ne, sai ne fassara mai da wa'adhin fin nasi bil hajji yatuka rijala. Don haka fassara mafarki yana buƙatar tactics, yana buƙatar ka fahimci wasu abubuwa, wasu ƙa'idoji. Kana da wani dai wani fanni ne daban, amma dai wasu na amfani da shi wajen 419. Allah ya tsare mu. Tayyib, sai mu karanta hadisi na gaba ko? Don haka Umar radiyallahu anhu cikin falala ta yana da ilmi kenan, zai kuwa addini ne yana da yawa ƙwarai da gaske. Kun ga Umar da addini, saboda addini ne, shugabanci ne ya fi kowane shugabanci masha Allah da aka taɓa samu a tarihi. Ba a taɓa samu a tarihi wani mutum da ya yi shugabanci da adalci kamar Umar radiyallahu anhu ba, domin shi ya daɗe yana shugabanci. Shekara nawa ya yi akan khilafa? Ina amirul mu'minin.
Shekara 12 da
Shekara 10 Umar ya yi.
10.
Shekara 10 Umar yana khilafa.
10.
Kaga Umar, Abubakar ya yi shekara 2, Umar ya yi 10, Uthman ya yi 12 nake tsammani.
Ok, Abubakar ya yi biyu, shekara 2, shekara 12, shekara 10.
Uthman ya yi 12.
Usman na ya 12.
Ɗayyib, cikin wannan shekarun goma goma shi ya taho da abubuwa da yawa na ci gaba wanda har yanzu a modern administration ana amfani da su wajen tsari na shugaba da tsari na mulki. Duk wannan patrol team inda kuke gani ana ta yi na 'yan sanda a yi waye waye waye, annabi sun ya fara patrol team, amma Abubakar, Umar radiyallahu shi ƙarfi patrol din, shi ka zuwa gida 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 ya riƙa bulala ta, ya dinga zuwa wannan gida, ya je wannan gida, ya je wannan gida, ya je wannan gida, yana ta biya, yana ganin cewa dai gari ya zamna lafiya. Wata ya to da bulala yana tafiya, ya zo sai iske wani gida, iske wani gida. To dama Umar ya san gidan sukan taru suna kiɗi, suna kiɗi kiɗin, suna shan giya, suna kiɗi. Sai Umar sai ya ce bari in gani suna nan suna yi. Sai Umar ya taka gina, sai ya leƙa, sai ga suna rawa. Sai ce ashe ba na hane ku da ku yi rawa ba, ba na hane ku da wannan abin da kuke ba kuke yi. Sai wani tsoho cikin su, Dr. Adil Karni, ya ce ya sha giya ya bugu. Sai ya ce mai, kai Umar, ashe ba Allah ya ka leƙa gidajen mutane ba? Ya ce wa atul buyuta min abwabiha, ka leƙo gidan mutane. Kai Umar, ba Allah ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha ba? Kai sallama ba, baka nemi izini ka shigo ba. Sai Umar ya ce ku yi haƙuri da Allah. Sai ya sauko, ya gane cewa shi ya yi laifi, tunda shi ya hana su su yi abu suna yi, su kuma suna cewa kai ba Allah ya hana ka leƙo gidan mutane ba, ba Allah ya ce ka biyo ta ƙofa ba, ba Allah ya ce kai kaza ba. Haka Umar radiyallahu anhu haka yake. Wata yana tafiya sai bi wani gida, sai iske wani yaro yana kuka.
Sai Umar radiyallahu anhu sai ce musu, ya ce masu gidan, sai ce mahaifiyar yaron nan ta ɗauke shi ta lallashe shi ta ba shi nono, tunda an san yaro yana kuka, jariri nono yake so, kun fahimta ko? Sai Umar kawai ya wuce. Yana ce sai da gama rangadi ne biyo ta gidan, sai iske yaron na kuka. Sai ya tsaya, sai ya ce ba an ce mahaifiyar yaron nan ta ɗauke shi ta ba shi nono ba? Sai mahaifi ne ya ce an yaye shi. Sai Umar radiyallahu anhu ya ce ya cika shekara 2 da Allah ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a. Ya cika shekara 2 da Allah ya ce uwaye mata su shayar da 'ya'yansu nono shekara 2 ga wanda ke son ya cika shayar da nono. Sai mahaifiyarta ta ce a'a, bai cika shekara 2 ba, amma Amirul Mu'minin Umar shi yake ba da albashi ga duk yaron da an ka yaye, mu kuma muna son ya saurin samun albashi, ba san Umar ba ne don shi mun ka yaye shi. Sai Umar ya aza kuka, ya ce Umar ka tozarta haƙƙin yara, ashe ka za an tozarta haƙƙin yara. Wata kaga saboda wannan decree din da ni, saboda wannan hukuncin da ni, Umar tun da sai ya ce a canza decree gaba ɗaya, kowane yaro da wanda an ka yaye da wanda ba a yaye ba a ba kowa albashi. Uwaye da ke sauri ƴaƴan yaran su domin su samu wannan ƴan mukafa'at, wannan albashi, ya ce a ba kowa. Don haka Umar, kamar yadda ake waƙa nan, hakamta adilta fanimta sarihal bal, kayi hukunci kayi adalci, don haka yi baccin ka. Wanda ya zo yana neman Amirul Mu'minin Umar radiyallahu anhu, aka ce ya iske shi na bacci, shine ya ce mai hakamta adilta fanimta sarihal bal, kayi hukunci kayi adalci, don haka yi baccin ka lahiya lau. Yanzu shugabanni irin yanzu mutum na hawa gaban jama'a suna nema ne za su yaso su ne, kowa ba zai samu, domin me? Domin ba adalci irin na Umar ba. Don haka ana jin tsoron me? Ana jin tsoron talakawa. Allah ya sa mu gane. Amma dai Umar shine addini, mun sai yana ta muwafaka da nassi, duk ya faɗi ko ya min uwayen da Umar ya muwafaka da nassi, inda Umar zai faɗin abu sai ayar Qur'ani ta zo ta yi daidai da abin da Umar ya faɗi.
Sallah muqama Ibrahim.
Sallah muqama Ibrahim. Ana dawafi, Umar ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam law ittakhadha min maqama Ibrahim musalla, ya Rasulullah, dai mun gama dawafi mu dinga cewa inda maqama Ibrahim muna sallah. Sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla.
Sallah akan baban Ubay abin nan, shugaban
Abdullah bin Ubay, shugaban munafukai. Wata ran Abdullah bin Ubay shugaban munafukai da ya rasu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taye mai sallah. Kusan Annabi rahama ga da jinƙai, ya ce zai taye mai sallah. Sai Umar ya ce ni tashi, hadisi na cikin Bukhari, ya ce ni tar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya zaka yi mai sallah kuma munafiki ne? Wa qad qala kaza wa kaza yawma kaza wa kaza, ranar kaza kaza ya ce kaza kaza, ya ce la yukhrijanna la azzu min hal adhal, ya ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, ya ce kaza, ya ce kaza. Ya Rasulullah, zaka je kai mai sallah wanda a haka ya zaka yi mai? Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ce ka kai musu istighfari. Sai Annabi sallallahu ya ce ya Umar, Allah ce min yayi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ce min yayi ka neman musu gafara ko ka neman musu gafara, in ka neman musu munafikai gafara so 70 ba zan ya gaye musu ba. Haka wallahi Umar, in na san in ni so 71 Allah zai gafarta mini, zai gafarta musu da na yi. Annabi Umar yana tare Annabi, Annabi ya ce ma Umar ilaika anni, jaye ka bani hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai kabbata sallah yawa Abdullahi bin Ubay sallah. Umar duk bai ji daɗi ba, sai Allah ya saukar da aya la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Allah ya saukar da magana da ta yi daidai da magana da Umar yayi. Allah ya ce ma Annabi kakka koma wa wani munafiki da ya mutu sallah daga yau, kuma kakka koma tsayuwa akan kabari ne. Sannan akwai wani kuma muwafaka.
Shawararsa ta kada an shi fansa na kamar.
Shawarar shi ta ka shi fansa bayan an gama yaƙin Badar, an kai Annabi sun sayi nemi shawarar mutane ya za a yi da asra Badrin, captive of war, waɗanda aka kama na yaƙi a hursunan yaƙi, ya za a yi da su? Abubakar ya ce a ya Rasulullah, ni ina ganin cewa an shi fansa a sake su. Umar ya ce ya Rasulullah, a kashe su kawai gaba ɗaya. Umar radiyallahu anhu. Sai Annabi sun sanya an shawara Abubakar da ma mafi yawan jama'a. Sai Allah saukar da cewa shawarar Umar ita tafi. Ma kana lin nabi an yakun lahu asra hatta yuthkhina fil ardi. Saboda Allah ya tabbatar da cewa shawarar Umar tafi. Akwai wani waje ba nan ba dai inda magana Umar ta yi.
Hijabi.
Hijabi mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba Annabi Umar ya ba Annabi sallallahu alaihi shawara cewa ya sa mata Annabi su dinga sa hijabi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayar da ke hijabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Akwai wani misali? Ko bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar sai ya faɗi magana sai ta yi daidai daidai da Annabi, sai ta yi daidai da abin da Annabi ya faɗi. Yanzu a Sahih Muslim ɗazu da safe da muna karatu ba mun yi daidai ba. An Umar ya ce ma Abu Hurairah ya koma da Annabi ya bashi takalmi ne ya je yana wa mutane sanarwa. Sai ga ya daidai abin da Annabi ya ce ma Mu'azu ko la yattakilu
Sai na shiga garin
Na shiga ne bayan Annabi ya wuce, na shiga wani gari Annoba.
garin da ake annoba.
Umar ya zo da mutane za a shiga garin da ake annoba, sai aka ce annoba ka, sai Umar ya ce mu koma.
Sai wani ya ce ma Umar, a firaran min qadarillahi ya Umar, yanzu kai Umar zaka tsere daga kaddarar Allah? Don Allah kana gudun kaddara zaka baka shiga garin da adda Ebola, kamar Ebola kaga ya shafi gari Ebola, gari da adda irin waɗanda annoba, yanzu kawai sai ka faɗa wai ka imani da Allah, don haka zaka je Sierra Leone da Liberia, zaka imani da Allah ƙwarai, zaka haɗu da shi, zaka haɗu da shi ƙwarai da gaskiya, ka imani da shi kenan. Zaka sai Umar ya ce gaskiya tunda akwai annoba garin nan ba za mu shiga ba, za mu dawo. Shi na wani ya ce mai afiraran min qadarillahi ya Umar, yanzu zaka tsere min kaddarar Allah, in Allah ne ku kamu da annoba za ku kamu. Sai Umar ya ce firaran min qadarillahi ila qadarillahi, za mu tsere makaddarar Allah zuwa wata kaddarar Allah, ai ko can mun ka ta inda kaddarar Allah ne. Da suka dawo Madina sai Abdurrahman bin Auf ya ce lalle na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk garin da ake annoba kada a shiga kada a fita. Kun ga magana Umar ta yi daidai da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Allah ya kara mai yadda. Amma duk da haka nan magana Abubakar ta fi muwafaqa da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Umar in ya faɗi magana daidai take da ta Annabi harafi da harafi. Lokacin da aka je sulhun Hudaybiya, Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki kamar ya ɗauki kankanta addini, ya ce in wanda duk musulunta a mai sai inda kahirai, wanda kuma cikin kahirai ya koma musulmi ya koma kahiri a bashi ya tafi. Duk Umar sai ya hasala, sai ce abin alama na akhudhu dani ya tafi dinina, don me za mu ɗauka kaskasci ga addinin mu ya Rasulullah, ba mu ne bisa ba. Yazo samu Abubakar. Dama kafin su tafi Hudaybiya Annabi sallallahu ya ce musu la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Haka Annabi ya gaya musu, ya ce musu za mu je yanzu Makka kuma za ku shiga masallaci mai alfarma, wasu za ku yi umra, wasu ku za su yi aski, wasu ku za su yi saisaye. Da aka tafi sai aka hana su shiga tun a Hudaybiya. Sai Umar ya ga ce Annabi fa gaskiya ne kuma yayi alƙawarin za mu shiga kuma ga mu an hana mu. Sai zai samu Abubakar ya ce ba Annabi gaskiya ba ne? Ya ce ba Annabi ya muna alƙawarin cewa za mu shiga masallaci mai alfarma ba? Sai Abubakar ya ce mai eh, ya ce to ya ba mu shiga ba? Sai Abubakar ya ce mai Annabi ya muku alƙawarin wannan shekarar za ku shiga? Ya ce to za ku shiga insha Allah. Umar bai gamsu ba sai ya je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gaya mai. Sai Annabi ya ce na ce muku ga shekarar za ku shiga? Ya ce ya ce to za ku shiga insha Allah. Kun ga muwafaka daidai kalmomin da Abubakar ya amfani da su, su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su. Kana magana Abubakar da Umar kana magana manyan ne fa gaba ɗaya kenan, su ne manyan gaba ɗaya, babu wasu wanda suka kai su. Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya ƙara musu daraja. Da alama nan za mu dakatawa, mun karanta hadisi ai mun karanta da yawa ko mun karanta fallan Abubakar da Umar, duk wani Abubakar da Umar ba saura ne ko cikin jama'a ake duk abin da ake in dai akwai Abubakar da Umar su ɗaya aka ambato. Ji hadisin Zuladaini mun karanta Abu Bukhari, mun karanta Abu Dawuda, da yana ba da labarin Abu Hurairah yana ba da labarin sujudu sahwi da aka yi. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu ya fita waje ya zamna, wa fil qaumi Abubakar wa Umar, kuma cikin jama'a akwai Abubakar da Umar, fa haba an yukallimahu. Kun fahimta ko? Duk masallaci ne cike fa, amma da Abu Hurairah ya tashi ba labari sai cewa ciki Abubakar da Umar. Sannan a zuma mukan hadisin sai Muslim yayi Abu Hurairah ya ce muna tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu mutane, cikin su akwai Abubakar da Umar da sauran mutane. Haka Abubakar da Umar suna ciki sai a ce Abubakar da Umar da sauran mutane. Haka yi mun karanta hadisin Abubakar da Umar, ashe mun karanta na mutane da yawa ko? To Allah Ubangiji ya sa mai albarka. Nika jin babu lokacin wani tambaya, don haka sai mu tsaya nan sai wani sati sai mu ci gaba insha Allah. Ka bar tambaya ka in tambaya ka sai wani sati mun karanta wasu hadisai. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن.